In kuntum fi raibin min al-ba'si, idan kun kasance ku mutane kuna kokonto game da za a yi tashin kiyama ko ba da a yi ba, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce to bari mu tuna muku, fa inna khalaqnakum, musu Allah masu iyawa maɗaukakin sarki, fa inna khalaqnakum, mu muka halicce ku min turabin, daga turbaya. Wannan shine matakin farko na halittan ɗan adam, ko ka ce yumɓu, ko ka ce laka, ko ka ce ƙasa, ko ka ce turɓaya, duk ma'anansa ne. Ina fata na fahimta. To daga nan kuma summa min nutfatin, sai ya koma zuwa ga wani tsari yanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara cewa za a yayyafa ta hanyar ɗigon maniyyi. Ina fata na fahimta. Summa min nutfatin, summa min alaqatin, daga ɗigon maniyyi sai ya juya ya koma gudan jini. Summa min mudgha, daga gudan jini sai ya koma tsoka. Na fata na fahimta. Summa min mudgha, summa a'a, summa min mudgha, sai ce mukhallaqatin wa ghayra mukhallaqatin linubayyana lakum. Wani tsokan a halitta shi ya koma ya zama ɗan adam a haife shi, wani kuma a bar shi a haka dai ya koma tsoka amma bai zama mutum ba, a haife shi a haka a ce an yi bari, yana nan dai gashi wani abu wani iri ba a gane shi ba, shine mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin lin nubayyana lakum. Sai ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, shine muhallin shahid da nake so in kawo mana. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, sai mu tabbatar da abin da muka so a cikin cikin mahaifa. To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya tashi daga ɗigon mani ya koma gudan jini, daga gudan jini ya koma tsoka, daga tsoka ya zamanto za a halicce shi ya zama ɗan adam. To sai a turo mala'ika daga sama, shine zuwan ruhu ɗin kenan. Duk wannan lokacin ɗin ba a yi maganar ruhi ba, yana nan a wannan gangan jiki ɗin. Na fata ana fahimta. To sai a turo ruhi daga can sama, malakutul a'ala, sai a zo da wani abu wanda ake ce masa rai. Sai ya zo sai ya saka masa wannan rayin, mala'ikan busa rai sai ya zo sai ya saka masa. Kun ga daga sama ta zo kenan ko? Malamai suka ce abincinta na sama. Me abincin rayi? Karatun Alƙur'ani, hailala, hauƙala, subhat, salatin annabi. Ina fata ana fahimta. Tauhidi, sunna, duk wannan aiki ne na zuciya. Gaskiya, duk aiki ne na zuciya. Ina fata ana fahimta. Amana, son juna, duk aiki ne na zuciya. Duk wannan abincin zuciya ne. Ka cika zuciyanka da tauhidi, ka cika zuciyanka da sunna, ka cika zuciyanka da imani, ka cika zuciyanka da amana, ka cika zuciyanka da gaskiya, ka cika zuciyanka da adalci, ka cika da kaza. Duk wa'annan daga sama ake saukar da su, ba a ƙasa ake samun su ba. Ina fata ana fahimta. A ƙasa kan sai dai ka samu shinkafa da wake ko ka cika cikinka, gangan jiki kenan ko. To shine sai malamai sai suka ce idan ɗan adam ya fifita ɓangaren ruhi a cikin al'amuransa, sai darajansa ya ci gaba da yin sama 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 sama, ya samu ɗaukaka har a je a haɗa shi da waɗanda suke sama, shine mala'iku, har ya je ya fi mala'iku daraja. Ina fata na fahimta. Shi yasa malamai da suka ƙara wa juna sani a abin da ya shafi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shine shugaban halittu gaba ɗaya ba a cikin ɗan adam kenan ko, da mala'ika Jibrilu ba shine shugaban mala'iku ba, wa ya fi daraja? Sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi daraja sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan ka fifita ɓangaren ruhi a cikin al'amuranka, to darajarka zai ci gaba da ɗaukaka. Ina fata ana fahimta. Idan ka fifita ɓangaren gangan jiki a cikin al'amuranka, ka rinka samun ƙasƙanci kenan, har mutum ya je a haɗa daidaitonsa da dabba, har ma a samu ya ma fi dabba ƙasƙanci. Da Allah muna fahimtar karatu?
Na'am.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala qad zara'ana li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun ko la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Me ya sakamakon su? Sai ce ula'ika kal an'ami. Masu irin wannan sifan ma'aunin su daidai yake da dabba, balhum adal, kai sun mafi dabba bata, sun mafi dabba kaskanci.
Na'am.
Saboda me yasa? Sun rinjayar da ɓangaren gangan jiki. Yanzu wannan ɗan annabi Adam ɗin Da ya je ransa ya je ya raya masa, ya biya wa son zuciya, ya je ya kashe ɗan uwansa. Da darajarsa ya tashi karyewa, aikin da ya yi sai ka ce dabba ma ba za ta yi ba. Ɗan uwanka ne ka yi yunƙurin kashe shi, ka yi yunƙurin kashe shi nan yana yi maka wa'azi, yana nuna maka bai kamata ba, yana nuna maka kaza, yana nuna maka kaza, amma duk da haka sai da ya je ya aikata. Kaga bai fifita ɓangaren ruhi ba kenan ko? Ya fifita ɓangaren gangan jiki. Ina fata ana fahimta. To mun ce zuciyar nan, ra'ayin nan, nafsun nan an saukar da ita daga sama ne, kuma duk ba abin da take yi sai abin da ya shafi nagarta da abubuwa. Yaya aka yi kuma aka ce wa taw'an lahu nafsuhu qatla akihi? Sai suka ita kanta rayin da kuke gani ɗin nan ta rabu gida uku. Ina fata ana fahimta. Ita nafsu ɗin kashi uku ne. Don haka sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa gamdakatar. Amma dai mun sani manzala sama ya gaya mana ita ne injin da take sarrafa gangan jiki. Idan ta inganta, dukkan gangan jiki ya inganta. Ashe tana inganta. Idan ta lalace, ta ɓaci, dukkan gangan jiki ya ɓaci. Ashe ita ma tana samun tsatsa, tana samun lalacewa. Ina fata ana fahimta. To wannan rayi ɗin, karatun da za mu rufe a kai, dole gobe sai mun maimaita ayan saboda akwai sauran abubuwa da ya kamata mu faɗa. Ita wannan rayi ɗin, nafsu ɗin, ta rabu kashi uku. Shi Annabi Yusuf ya faɗi cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i. A cikin suratu Yusufu, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ɗabi'a ce ta rayi ɗin tana bayar da umarni a je a yi mummunan aiki. Ina fata ana fahimta. Amma ba koyaushe wannan umarni yake tasiri ba. Saboda mene? Saboda ita kanta rayi ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana akwai nafsul mutma'inna, akwai rayi wanda take nitsatsiya, akwai nafsul lawwama, akwai rayi wanda take kuma ita a karan kanta a bar zargi ce. To lokacin da injin umarni na mummunan aikin nan ya taso, to yana tasirantuwa ne akan nafsul lawwama, zuciya ko rayi wanda ta kasance a bar zargi, ita ce take karkatuwa zuwa ga soye-soyen zuciya har ta je ta faɗa ga aikata mummunan aiki. Amma nafsul mutma'inna a nitse take. Duk lokacin da wani abu wanda ya zo wanda ya saba wa Allah, ya saba wa koyarwar addinin musulunci, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita zuciyar dama a nitse take, don haka sai ta tattance, ba komi dai zo mata ba. Ina fata ana fahimta. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya mana bayanin cewa bisa ga ɗabi'a irin ta zuciya, zuciya wanda take nagartacciya, duk lokacin da ta zo ta ji wani abu tana taraddadi a kanta, to abin ba mai kyau ba ne, abin ba na alkhairi ba ne. Don haka ita wannan zuciya nitsatsiya ɗin ba ta iya aikata shi. Don haka duk lokacin da bawa ya je ya aikata wani abu wanda ya ji cewa zuciyarsa bai nutsu da shi ba, to tabbas wannan abun ba alkhairi ba ne. Ina fata na fahimta. Duk lokacin da mutum ya ji cewa ya je ya aikata wani abu, ya ji yana nutse da aikata wannan abun, to wannan abun alkhairi ne. Idan ka ga mutum ya aikata abu, mummunan abu, kuma ya ji ya nutsu, to tabbas zuciyarsa ta gurɓata, tabbas zuciyarsa ta samu tsatsa, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya mana bayanin cewa duk sanda bawa ya je aikata wani zunubi, to akan samu wani ɗigon baki sai je ya ɗiga a zuciyarsa. Idan ya tuba sai a wanke wannan ɗigon baƙin. Idan bai tuba ba, ya biya sake aikata wani zunubi, sai wani ɗigon baƙin ya sake ya sauka. Don haka idan mutum ya zamanto ɗabi'ansa ne aikata munanan ayyuka, to haka ɗigon baƙi za su yi ta sauka a cikin zuciyarsa har ya mamaye, har a wayi gari zuciyarsa ta yi baƙin ƙirin. Ina fata ana fahimta.
Idan kuma ya zamanto yana yin aikata zunubi ɗin kuma yana tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zamanto ɗigon baƙin na sauka in Allah ya karɓi tubansa, sannan kuma yana wankuwa. To amma a wannan gaban ya kamata mu fahimci point guda ɗaya: luzumul tauba daban, luzumul istighfari daban. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa inni, manzo Allah sallallahu sai da ya rantsuwa ya ce yana neman gafaran Allah a yini, yana tuba zuwa gare shi sau 70 ko sau 100. Don haka sai ya zamanto abin da ake kiran bawa ya yi shine luzumul tauba, ba luzumul istighfari ba. Yanda za mu gane karatun shine kar ya zamanto dan gadaran kana da istighfari kuma ka dinga fadawa kana saba wa Allah. A'a, tuba ake so ka yi. Shi kuma tuban nan ko ahalari muka ɗauka za mu ga yanda Allah, yanda malami ahalari ya karantar da mu yanda sharuɗan tuba yake. Ina fata ana fahimta. Don haka dai duk inda aka je aka dawo, Allah Maɗaukakin sarki yana umurtar mu da mu siffantu da nafsul mutma'inna, rayi wanda take nutsatsiya, wanda ba ta umarni zuwa ga mummunan aiki, kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a nan cewa faɗawa atlahu nafsuhu qatla akhihi, sai ransa ta raya masa. Wani rayi ne wannan? Rayi ce wanda take nafsul lawwama, rayi ce wanda take a bar zargi, ita dama gurɓatacciya ce. Faqatalahu, sai ya kashe shi, fa asbaha minal khasirin, ya wayi gari daga cikin hasararru. Don haka a ƙarƙashin wannan ayar da zan tuttuka da malamai suka kawo akan abin da ya shafi kisan kai da maganan yanda ya yi asara da wasu zantuttuka, sai gobe da mu ɗora akai insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu. Malam, ko in ce shakko Musa magajin malam da nake wakiltarsa a nan, mun yi magana da shi, lalle lalle yana buƙatan addu'a daga gurina, yana buƙatan addu'a daga gurinku, saboda al'amura da ya saka a gaba da kuma irin gwagwarmaya da yake yi da irin mutanen da yake mu'amala da su a gurin gwagwarmaya na neman yadda za a yi tasarrufin rayuwa. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, duk abin da yake nema Allah ya bashi, Allah ya lausasa masa al'amuransa, Allah ya raba shi da mahassada, Allah ya raba shi da abokanan gaba, Allah ya sa ya gama lafiya. Mu ma da muke tare a nan cikin masallacin nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki albarkacin Alƙur'ani, albarkacin wata Ramadana, ya Allah Maɗaukakin sarki ya lausasa mana al'amuranmu, Allah ya yi mana gamdakatar a rayuwa, duk abin da ya yi mana tauri Allah ya lausasa mana, duk abin da muke nema Allah ya ba mu, Allah ya tsare mu da sharrin mahassada, Allah ya tsare mu da sharrin abokanan gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da sharrin kafirai, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da sharrin munafiƙai, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da sharrin azzalumai, Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka mana rayuwarmu, ya ƙara mana haske haske irin na imani. A yi kuma haƙuri yanayin da muke gudanar da karatu. Idan ina faɗaɗawa da yawa sai an karar da ni ɗan rage. Ina fata ana fahimta. Almuhim dai shine ya zamanto muna fa'idantuwa, ba ka zo a yi dogon surutu kuma a fita ba a fita da wani guzuri ba. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙara amfanar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Ga azumin watan Ramadana yana ta tafiya, kamar jiya ne aka ɗauki na ɗaya, yau gashi mun ɗauki na shida. Ina fata ana fahimta. Don haka mu dage, mu dage, kada mu yi da wasa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم اجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا وغائبنا وشاهدنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
آمين آمين.